إله إلا الله محمد رسول الله.
Wannan kuma yake cewa mutanen da suke kan addinin gargajiya kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma suka mutu akan haka, yaya za su tashi ranar tashin kiyama? Za su tashi a matsayin mushrikai, a je a kai su wuta a jefa su. Ba wani cewa ya ba turo musu annabi ba, a haka za su tashi. A halin fatara yi za su tashi a matsayin mushrikai kuma a jefa su a wuta. Ya ba muhimmanci a lokacin an turo annabi ba turo shi ba, matuƙar ba turo shi ba, farkon jahiliya da take tuna ƙarshe ƙarshen da duk abu ɗaya ne. In mutum ya yi mutu yana musulmi a wancan lokacin zai tashi cikin yan aljanna, in kuma ya yi mutu yana kafirin zai tashi cikin kafirai. Shi ne magana kawai. Amma ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, wannan ba ta magana akan ahlul fatara, tana magana akan al'azab a nan gurin ba wai azabul ba azabul akhirah ba ne, azaba ce ta duniya. Wa ma kunna mu'azzibina, a duniyance ba ma saukar da azaba a gari mu rusa garin hatta na ba rasula, sai mun turo da manzo. In sun ki ji sai a shafe garin. Adawa ba a turo musu da azaba ba sai da aka turo da Hudu suka ki yarda da shi. Samudawa ba a turo da azaba ba sai da aka turo da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kafirce masa. Haka mutanen Madina, haka mutanen dukkan annabawa. Sun fahimta da kyau, shine ma'anar wa ma kunna mu'azzibina. Domin azaba iri biyu ce, akwai al'azabu dunyawi, akwai al'azabu ukhrawi, azabar duniya ko azabar lahira. To wannan aya ta cikin suratul Isra'i tana magana akan azabar duniya. A duniyance ba ma yin azaba sai mun turo da manzo. Kamar yadda a duniyance ba ma sa a yaƙi mutane sai an isar musu da saƙon da manzo zo da shi, in sun kiyarda sannan a yaƙe su. Kaga ya kasu da hannu azaba ce, saukar da azaba daga sama ta kifar da su azaba ce. To duk guda biyun ba a yi sai an isar da musulunci mutane sun kiyarda. Shine abin da ayar take nufi, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Allah suna cewa musulman mufassirina yu'minuna bi anna min dunillahi ba'da
To me kenan?
sun ce kamar da rusul suna da ba'da.
To yanzu ba da rasul ba ne, mutanen suke jahiliya kafin turo Annabi Muhammad, kafircin da suka ba da rasul ne ko qabla rasul ne? Ba manzanni sun ce ba? To me za su ke da su? Ba da rasul ne. Ai ba da rasul ne. In ba haka abin da ke nuna dan wutan su dan wuta ne, dan aljanna su dan aljanna ne, a ga dalilai. Wannan kai jumla ce a dunkule, amma kaɗan daga cikin misalin da zaka buga shi ne, ya za ka yi da Amru bin Luhai, farkon wanda ya fara kawo bautar gumaka cikin jahiliya. Awwal man sayyid as-sawa'i shine farkon wanda ya fara kamfi a cikin cewa a ci dabba kaza kar a ci dabba kaza, kamar da alwasila da ham da menene da menene, ma Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala. Farkon wanda ya fara shi ne wannan. Annabi ce na gan shi na jan karan hancin sa a cikin wuta, kuma a jahiliya yake, an turo shi masa da manzo ko ba turo masa ba. To amma ga annabi ya nuna dan wuta ne. Kuma ya zaka da Warqata ibn Nawfal, kafin a turo annabi ya fara wa'azi, ya yarda da shi, yana cewa ina ma ina nan lokacin da za a turo ka manzo, ina ma ina nan lokacin da mutanen ka za su fitar da kai, da na taimake ka. Kaga wannan musulmi ne. Amma lokacin annabi ya zo ya masa wa'azi. Saboda haka mutanen jahiliya suna nan, duk wanda ya mutu a jahiliya musulunci ya zama musulmi, wanda ya mutu kuma yana kafirci ya zama ai abin da ke nuna akwai musulunci rabi da rabi sun yarda da shi. Ko a cikin waƙoƙin su zaka ji suna faɗa. Ga wannan Zuhair na bin Abi Sulma ke cewa fala taktumanna Allah ma fi wa mahma yustamillahu ya'lamu. Duk yadda ka so ka ɓoye abu, Ubangiji ya riga ya sani. Yake cewa kar ku yadda ku tira ku ɓoye Allah abin da ke cikin zuciyarku. Ga kuma ɗayan su da yana cewa wa idhal maniyatu anshabat azfaraha alfaitu kull tamimatin la tanfa'u. Yace in dai musiba ta buɗe baki ta dirka koka, to la ya ba ta da wani amfani. Sai dai ka sallama kai. Alfaitu kull tamimatin la tanfa'u.
Ga wannan babu Ibn Harb al-Burjumi wanda ke cewa wa man yutu amsa bil madinati rahalahu fa inni wa qayyarun biha la gharibu wa ma zajiratu at-tayr tubni min al-fata najahan wala arrayfihinna yakhibu wa rubba umurin la tadiru kabairatan fa bil qalbi min makhshatihinna wajibu ولا خير في من لا يوطن نفسه على نائبات الدهر حين تجيب. Duk sun yadda da jahiliya, sun yadda cewa ko Allah, sun yadda Allah ke kashewa, shi ke rayawa, sun akwai wanda suke bauta masa, duk sun yadda da wannan. Kaga mun ga kuma duk sai safa bai yadda da gumaka ba, dan shi jarabawa yi da ya zo rukubin ki ya fita bai nasara ba, ya dawo rukubin ki bai nasara ba. Wata dai to sai aka zo aka kashe babansa. Lokacin da ya ce babansa da sai dama dan farauta ne, kamar da su marubuta adab suke cewa yana zaune wajen yan farauta, su an je an kamo farauta, sun naman farauta da giya ana ɗiba ana sha. Sai aka ba shi labarin ai abokanan hamayyar babansa sun kashe shi, tunda babansa sarki ne, sun kashe babansa, don saboda haka bai ga ta zama ba. Sai ce to aiki ya samu sabo kenan. Yace al yawma khamrun wa gadan amrun. Jiya kun yau an fara sha, da haka ba za a daina ba, za a ci gaba da sha, amma gobe a nan kuyar take, gobe akwai labari. Da ya tashi sai dai irin wannan al'azlam masu amfani da irin neman sa'an nan na jahiliya, wanda za ka samu kibau guda uku, ɗaya daga cikin an rubuta amara ne rabbi, ɗaya an rubuta na hali rabbi, ɗaya kuma ba komai a ciki. Sai ka sa su cikin kwarin su, sai ka yi da baya da baya ka ɗauko ɗaya. Idan ka ɗauko wanda aka ce amara ne rabbi, sai ka tafi akwai sa'a. Idan ko wanda aka ce na hali rabbi, ba sa'a, ba za ka tafi ba. To sai zo sai je neman sa'a tun da za su yaki dan ɗaukar fansan babansa. Duk lokacin da ya mika hannu sai ɗauko na hali rabbi, duk lokacin da ya mika hannu sai ya ce na hali rabbi, to da na hali rabbi wato Ubangiji hana shi. Dama ana rataye su ne kuma kusa da gunki su wannan abin nan din. Sai ɗauki da tare sare gunki ya ce dan ba ubanka ya kashe ba sai ka gunki. To ga wannan garin suna da abubuwan da za su sa su ke da gumaka, amma suka yadda da su, hankalin su ma ya yadda su ke da gumaka, suka yadda da su. Saboda haka ba wani uzuri. Shi yasa abin nan malamai da dama suka ce gaba ɗaya ahlul fatara suna nan a matsayin su na cewa ƴan wuta ne matuƙar sun mutu suna kafirci. Dan itlaqin da Allah ya cikin Qur'ani ba da tafsir. Innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma zadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wa law iftada bi ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin. Ka gani? Innal ladina kafaru lam tughni anhum amwaluhum. Inna duk inda aka kawo innal ladina kafaru kaza, za ka ga cewa ya gaskata akan wannan, domin innal ladina ismul mawsul ne, ismul mawsul kuma siga ce min sayyidul umum, wanda siga daga cikin sayyidul umum baka da awar tafsirin ta sai da hujja, babu kuma hujja.